Ya ku ƴan uwa, ana bukatan wato a kowane lokaci ya zamto cewar wato al'umma su zamo a cikin shiri, kamar yadda annabawa na Allah madaukakin sarki a kowane lokaci a cikin shiri suke. Sun bi wancan ayar da muka karanta a baya, sun mallaki makamin, bayan sun mallaki makamin kuma suna cikin shiri na kota kwana a kowane lokaci. Ba wai in an ce fito ga kaza nan ta gaza ko ga rago nan ya gaza, sai ka fito kana cewa ina za a samu wuƙan da za a yanka, a je maƙota a je an so. An samu matsala, an samu matsala mai girma. Don haka a wata ayar Allah madaukakin sarki cewa laula daf'ullahi nasa
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع
la fasadatil ard. Walaula daf'ullahi
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Na'am.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, wato ba daban Allah madaukakin sarki yana tunkuɗe waɗansu mutane da wasu ba, wato idan waɗansu sun kawo farmaki wasu za su yi maganinsu. In bacin Allah madaukakin sarki yana yin wannan, to da ƙasa ma gabaki ɗaya ta lalace, da ƙasa gabaki ɗaya ta lalace. A ce a kawo hari mutane ba za su fita su kare kawunansu ba, ko a kawo hari mutane ba su da abin da za su fita su kare kawunansu, ai da an lalata ƙasa gabaki ɗaya. A ce kana da gidan miliyan 20 ko 30 ko 50, baka da bindigan miliyan 5 ko 10, a wannan ka lalace malam. A ce masu kuɗi a unguwa amma ba su da waɗansu jami'an tsaron da suka ɗauke su suke biyan su ƙarshen wata, suna ba su makamai, su haɗa kai da gwamnati a masu rijista, suna biyan su lokaci bayan lokaci, a wannan ba su da amfani ga baki ɗaya. Ai dole ya zamto kuna da wani tsarin da za ku kare kawunanku. Wannan shine addini, wannan shine wajibin da ke kan duk wani musulmi, wannan shine wajibin da ke kan ƙasa, ya zamto cewar tana baiwa ƙasar ta kariya, tana da makami wanda idan ta ɗaga ƙwaya ɗaya sai ka ga duniya ta girgiza. Kan fa a harba fa, a faje fa, a bata fa haƙuri fa, kamar lokacin da aka zo ana fafatawa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, sai Rasha ta fito da wani babban makamin nukiliya, shedantu ne ko satantu, suka fito da shi suka ce wallahi wallahi in ba a yi wasa ba za su harba, za su harba. Kuma aka ce in an harba kusan rabin duniya wallahi sai ya girgiza, rabin duniya sai ya girgiza. Nan take aka je aka ce kai, a yayyafa ma wannan ruwa, fitinar ruwa, a yayyafa mata ruwa. Saboda me? Saboda an gano suna da wani abin da in sun harba shi mutane sun gane ba su da wani. Don haka bacin Allah madaukakin sarki yana amfani da waɗansu don kare waɗansu, to da an samu damuwa, da ƙasar gabaki ɗaya ma ta lalace. Don haka manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da abin da ya shafi wato ƙarfi na fafatawa, na fagen fama in an je ana bugawa. Ya ce ala, ku saurara, innal quwwata, lallai ƙarfi, arramiyu shine harbi. Innal quwwata, lallai, ala innal quwwata, ku saurara, lallai abin da ake ce ma ƙarfi a fafata a fagen fama a gwabza, waɗanda suke da ƙarfi su samu nasara, shine arramiyu, iya harbi. Iya harbi shine ƙarfi. A wancan lokacin kaga kibiya za a yi magana a kai. A wancan lokacin kaga za a yi magana menene wannan wanda ake harba shi, mashi, shi za a yi magana. A yau kuma za a yi magana game da abin da ya shafi bindiga. Kai, bindiga ma ta zamto wato wani tsohon abu ne wanda an aje ta a gefe. A yau sai dai a yi magana game da abin da ya shafi wato roka-roka, ko kuma a yi magana game da abin da ya shafi missiles wanda za a aika tun daga nan, in an auna shi zai kai inda ake buƙata ya je. Wallahi ina magana da wani jami'in tsaro, ya ce daga cikin abin da zai baka mamaki game da abin da ya shafi waɗannan missiles ɗin, idan an auna zai sauka a wuri kaza ne, in akan allura aka ce ya sauka, wallahi sai ya je kan alluran zai sauka, tsinin alluran. Saboda ci gaban da ake da shi, saboda ƙarfin GPS da ake da shi, kuma ba kowace ƙasa take da irin wannan ƙarfin GPS ɗin ba. A nan Najeriya sai a sati guda ana fama da matsalar MTN network. Sai a yi kusan wata guda ana fama da matsala.
Ka ga abokin ka ya ce na ta kiran ka baka ɗauka ba, kuma bata shiga ba, kai baka ga kira ba. Matsalar network. Sai akwai ƙarfin GPS tukunna. Ƙasar da take da irin wannan ƙarfin GPS ɗin ita ce ƙasar da take da irin waɗannan roka-rokan wanda in an harba missiles zai tashi je inda ake buƙata, da network yake aiki, ba irin network ɗin ƙasar mu Najeriya ba. Nan ƙasar mu Najeriya in ana so a yaƙe mu, wallahi ba wata ƙasa za a aiko ta dinga yaƙan mu ba, a'a, kawai in an haɗa kai da shugabannin ƙasar mu shikenan an riga an gama. Wallahi an riga an gama da mu. Ya riga su ne maganin mu. In ana so a yi maganin mu da su za a haɗa kai, ba wani maganin wai a aiko mana da makamai. Ai su ne manyan makaman mu, su ne manyan makaman mu.